Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da wannan lokacin, da fatan kuna lafiya. A wannan bidiyon zan mana bayani ne akan wasu application wanda na tabbata da za su burge ku kuma za su amfane ku a rayuwar ku ta yau da gobe. Don haka kar ku manta ku danna wannan bidiyon alamar liking, ku share, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a ƙasa gurin comment. Yanzu mu shiga mu ga waɗannan applications. Yau yan uwa, duk link ɗin waɗannan application ɗin zan ajiye muku a sama gurin description da kuma ƙasa gurin comment. Kamar yadda kuke kallo, application na farko zan mana bayani akan su shine Mobile Secret Codes. Kamar yadda kuke kallon, wannan application ne mai sauƙi, zai taimaka muku gurin sanin wasu abubuwa a waya wanda ba ku sani ba. Yanzu misali da ka shigo za ga secret codes. Misali za ka zo ka zaɓi misali Samsung, za ga duk wani code ɗinta wanda ya kamata ka san wani abu daga ciki, yanda za ka yi blocking ɗin kaza, yanda za ka yi kaza, yanda za ka yi kaza, duk za ka samu a cikin wannan application ɗin. Sannan haka ma idan kana so ka san wani mobile tips ko kuma mobile tricks, wasu dai sirrika wanda ya kamata ka sani na waya, wannan application ɗin yana da su. Za ka zo ka karanta, ka zaɓi irin wayarka, za ka zo ka gan su a nan cikin sauƙi da kwanciyar hankali, kuma application ɗin ba shi da nauyi kwata-kwata. Sannan kuma zai iya faɗa maka bayanan wayarka. Yanzu misali idan ka zo nan about device, za ka zo ganin duka abin da ya shafi abun wayarka, hardware, menene sunanta, brand, model, duk abin da kake buƙata za ka samu cikin wannan application din. Application ɗinmu na biyu shine wannan, kamar da kuke kallon sa, Chat GPT. Kamar yadda kuka sani, mun yi bayani akan Chat GPT. Za ka zo ka yi tambaya abin da ya shafi karatu, abin da baka sani ba, za ka zo ka yi tambaya cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Amma wanda muka kawo kwanaki website ne, lokacin ban san akwai application ɗinsa ba, amma yanzu akwai application, ba na wani kamfani ba, na kamfanin OpenAI din. Kana zuwa ka cike bayananka anan, ka sa email ɗinka nake nufi, kai tsaye zaka zo ka mai duk tambayar da kake so, duk wani abu da kake so ka sani a duniya, wannan application ɗin zai baka. Yanzu misali tsana tambaye shi, yanzu kamar yadda kuke kallo gashi nan na tambaye shi "How to make money online". Kai tsaye kawai sai na zo nan nan kashi zaka zai fara bani bayanai da yawa, zai ce min akwai hanyoyi kaza, akwai hanyoyi kaza. Kamar yadda kuke kallo, yanzu sai na zo ka zaɓi duk yadda kake so tambaya, duk abin da ya shafi ilimi za ka yi wannan application din, sannan zai baka amsa cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Application ɗinmu na uku shine wannan, kamar yadda kuke kallon sa, Incoming Call Log. Kamar yadda kuke kallo, wannan zai taimaka maka gurin idan aka kira ka ba wanda ya isa ya daga wannan waya taka sai kai, domin wani lokacin waya ka tana hannun wani, kai tsaye zai zo ya ga an kira ka ya daga kuma ba tare da kana so ya daga ba. Da haka idan ka shigo wannan application din zai taimaka maka da yadda duk wanda ya kira ka mutum ba zai daga ba sai ya sa code. Kai zai zaka zo ka ba wannan application din dama, sai ka zo ka zaɓi irin code din da kake so. Misali yanzu sai na zo na ce pattern zan sa, kai zai sai na zo su ce mana sa pattern din. Misali yanzu na sa haka, na ce next, na ƙara confirming, na sai next. Kamar yadda kuke kallo, yanzu na sa pattern din, sai na zo na danna nan kawai enable. To yanzu duk wanda ya kira ni ba wanda ya isa ya daga wannan kiran sai ya sa wannan code din. Da haka wannan application din zai taimaka muku sosai da sosai gurin kare kanku ko kuma gurin hana wani ya ɗau wayar ku ko da wayar tana hannunsa. Za ku samu link ɗinsa a ƙasa gurin comment ko kuma gurin description. Application ɗinmu na huɗu, ko na ce na ƙarshe, shi ma yana da matuƙar muhimmanci kuma ba shi nauyi, a cikin 'yan sakanni za ka ɗauko shi. Kamar yadda kuke kallon sa shine wannan charge meter. Kana danna shi zai kawo maka ba tare da ya nemi wani bayanai ko wani abubuwa na wayarka ba. Kai tsaye wannan application din zai taimaka maka ya faɗa maka yanayin wanda wayarka take ciki. Kamar yadda kuke kallo, yanzu haka ina ɗan guri mai ɗan zafi zafi, ba sanyi. Kamar yadda kuke kallo gashi nan yanzu haka network din nawa a wayar tawa tana ɗan zafi. Sannan zai faɗa maka yanayin batirin ka, yaya batirin ka yake. Sannan kuma idan ka sa caji zai faɗa maka wannan cajar tana da kyau ko ba ta da kyau. Duk dai abin da ya shafi matsalar batiri da abubuwan da ya kamata ka sani akan batirin wayarka, wannan application din zai taimaka maka. Sannan zaka iya ɗauko applications wanda suna sanyaya maka wayar taka. Idan ka shige su, idan ka ɗauko su a Play Store, za su taimaka maka gurin sanyaya maka wayarka ko da wayar taka tana zafi, domin idan waya tana zafi yana sa batiri ya saurin lallacewa. Don haka kamar yadda kuke kallo, wannan duk bayanai ne wanda ya shafi batiri na. Kai ma za ka san naka, lafiyarsa, ƙarfinsa, yadda yake sauka da sauran bayanai a kansa. Da haka na tabbata da mutane za su ji daɗin wannan application ɗin idan ko gwada amfani da shi. Ok yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da aya. Idan wannan bidiyon ya buɗe ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku sharing domin yan uwa da yawa su ma su gani su amfana.